Maliman.
Allah ya baka rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shuru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa. Ina da ɗan ɗan ƙanana.
To kai wa ɗan taka.
Raɗa.
Eh?
Raɗa.
Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana.
To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dikko ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Ya mai awara ya ki zo mana. Yawwa sannu. Yawwa ƙanwata, nono wani awara.
50 50.
50 50? Bara mu gani. Abokina ga awara.
A ta can ciki za ta ba mu wannan da ta yi ƙura.
Eh, da wannan dan wannan.
Alƙawari ne na ɗauka.
Alƙawari me?
Mama na ta ce kai in sai da kowa sai mai katin zaɓe.
Awarar. An ɗin wannan.
To kin ga ina zuwa. Ga katin zaɓe na.
Tsakaninka da Allah za ka yi zaɓe?
Kin ga me hikimar mamanku na cewa sai mai katin zaɓe bayan ba lalle ba ne mai katin zaɓen ya zaɓi abin da take so?
Ai mamanmu ta ce in dai mai hankali ne ta yi zaɓe to Tinubu zai zaɓa.
Ke me riba ki idan Tinubu ya ci shugaban ƙasa?
A bisa tallafin da yawa mata a jihar Legas, inda ya ci shugaban ƙasa, mun daina yawon talla, in ji mamana.
Ni ba ni mai ƙorafi tunda mun fito da katin zaɓe na ba.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru Malumfashi.
Assalamu alaikum daukaci da kuma ilahir masoya kallon fina-finan Hausa.
Haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Sai na kai ka kasa. Maci amana. Kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, amin summa amin. Ina ɗauke da sako na musamman musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida.
Ɗan Jarida.
A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki ɗaya. Shirin Ɗan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources, sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba, za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana ƙararrawa domin kallon shirin Ɗan Jarida.
Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Allah, dan Allah, dan annabi mai gida, dan Allah, dan annabi mai gida, dan Allah mai gida, dan Allah. Allah.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida.
Zan ce masa Sadiq, tashi ka zauna nan.
Tashi mana!
Zauna. Zauna. Sadiq, sunana Mabu. Babban maƙiyan Madugu. Na sa a kawo min kai ne saboda ina da buƙatar ka taimaka min, ka bani bidiyon nan in yi amfani da shi in durƙusar da shi.
Na gilas dina. Na jakata. Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Baka san me nake magana ba. Ni na san kai maƙiyin Madugu ne kai. Saboda me? Kana da abu a hannunka. Sadiq, kada kai wasa da tunanina. Ina son ka taimaka min ka bani bidiyon nan. In wayar da al'umma su gane waye Alai Madugu. Su gane ba mutumin kirki bane.
Gida, waye kai, me kuma yasa ka sa aka kama na aka nan gurin?
Ya isa, ya isa, ya isa! Sadiq, ka yi aiki da kwakwalwarka, za ka samu ɗaukaka. Ƙarfin Madugu yana hannunka yanzu. Ka Taimaka ka bamu don mu karya shi mu durƙusar da shi.
Ba san me kake.
A sani na, maƙiyin maƙiyi abokin maƙiyi ne. Ina son ka koma ka je ka yi nazari, ka yi tunani. In ka yi tunani za ka dawo ka neme ni, ka haɗa abota da ni, shine kadai kariyar da kake da ita. Kuma ka je ka yi tunani, hankali za ka gane abin da nake nufi. Fita da shi, a ba shi katina idan ya ga dama ya neme ni. Kada kowa ya masa wani abu, tura shi tafiyarsa. Ina so in fitar da kai, kana son ka kullum ka nuna min kai a ciki kake. Kawai ka taimake ni, za ka taimake ni.
Rado ya ci amanar.
Kamar yaya?
A cikin buhu 50,000, buhu 18 kaɗai shine mai kyau, amma sauran duka ciyawa ce a ciki da ƙasa. Lalle ya kamata mu hukunta shi.
Rado, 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 Rado. Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta. Amma ya zama wajibi mu hukunta Rado.
Eh, ya kamata mu hukunta shi.
To ta yaya?
A Afirka ta Yamma gaba ɗaya, tun daga Chadi, Mali, Senegal da kuma Ghana, ni da kai ne kawai muke raba kaya. To kamata ya mu ɗauke mu daina karɓan kayansa. Idan muka yi masa haka, lalle mun mai babban hukunci, kuma zai gane irin ikonmu da irin ƙarfin ikonmu. To kaga daga nan sai mu nemi percentage. Ya ka gani?
Hakan yayi.
Yes.
Idan baka karɓi kaya a hannuna ba, duk garin nan babu inda za ka samu.
Idan ban raba ma kaya ba a garin nan, ba wanda ya isa ya karɓi kayanka.
Kakka yi wauta, Rado.
Wauta. To an ba karɓi kaya a gurinka ba, shi ma Rado ba zai samu kuɗi ba.
Wannan shine abin da ba zai yiwu ba. Kada ka yaudari kanka, Mabo.
Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari Mabo.
Ni gobarma ne. Na ci tubu sai teto.
Ni ba na cikin dubun da ka ci.
Lokaci ne zai tabbatar da haka. Think, think, use your brain.
Lokaci. Aji, wai lokaci.
Yanzu kowane mutum a yankin nan wanda yake karɓar kaya, Madugu ne wakilinsa.
Kar ka gaya min maganar da ba haka take ba.
Abin da na gaya maka gaskiya ne mai gida, ba ni kaɗai na gani ba, Sabe ma ya gani.
Wannan haka yake mai gida. Tabbas, Madugu ya karɓi kaya masu yawan gaske, ya raba su ko'ina a cikin nahiyar nan.
Kuna nufin ku ce Madugu ya ci amana ta kenan?
Hakika boss, an ci amanarka. Amma Madugu wani aiki ya mana, ya wasa da hankalin mutane don ya haɗa ka rigima da kai da Rado.
Tabbas haka ne, kuma ya yi nasara.
Bai yi nasara ba. Kar ki ƙara gaya mun bai yi nasara ba. Madugu ya taro yaƙin da zan yi amfani da iko na gurin turmutsa kansa a cikin ƙasa. Madugu! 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 Tambaya ɗaya na zo umma. Shin gaskiya ne ka karɓi kayan Rado ka raba?
Ka zauna mu yi magana mana.
Ba zama ne ya kana ba, kawai ka gaya min eh ko a'a, gaskiya ne ka karɓi kayan Rado ka raba?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne?
Gaskiya ne.
Amma ka san ka ci amana ta?
Ba amana ka na ci ba, na yi amfani da hikima ne domin ci gaban kasuwanci.
Ka yi amfani da hikimarka domin ci gaban kasuwancinka. To wallahi sai na nuna ma iko na, wallahi sai na nuna ma iko na.
Kai kaɗai ne wanda muke goga kafaɗa da kafaɗa da kai wajen wannan kasuwanci. So kaga wannan ya zame mini easy way da zan durƙusar da kai. Take it as an assignment. Daga ina zuwa daga yanzu, don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Ka durƙusar da ni? Ka durƙusar da ni? Madugu!
Mabu.
Madugu!
Mabu.
Madugu!
Mabu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Maliman.
Allah ya baka yawan rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shiru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka yawan rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa. Ina da ɗan ƙanana. To kai wa ɗan takar taka? Raɗa.
Eh?
Raɗa. Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana.
To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To duk ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allahu.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Cibiyar Alhikima cibiya ce da a kullum ƙoƙarinta da bincikenta shine samo hanyoyin da suka dace wajen warkar da cututtukan da suke damun ku al'umma. Muna farin cikin sanar da al'umma cewa wannan cibiya ta Alhikima daga cikin ayyukanta da take na bada maganin gargajiya akan kowace irin larura, kowace irin jinya da take damun al'umma. Kuma muna auna mutum domin mu tabbatar da ciwonsa kuma mu bashi magani akan wannan larura da na'urori na zamani wanda suke nuna larurorin da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Borno, birnin Maiduguri, zan zo cikin garin Maiduguri da izinin Ubangiji, inda zan gudanar da aiki na bada magani ni da kaina da yardar Allah. Ranar 20 ga watan 1, inda zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 23 ga watan 1 da izinin Ubangiji, inda daga nan zan wuce birnin Damaturu na jihar Yobe, inda zan fara aiki ranar 24 ga watan 1 zuwa ranar 27 ga watan 1, inda daga nan cikin garin Damaturu kuma zan gangara zuwa birnin Potiskum, inda zan fara aiki ranar 28 ga watan 1 zuwa ranar 31 ga watan 1. Ina kira da babban murya ga duk wanda yake da wata jinya ko larura, kowace irin matsala ce take damunka, ka zo cibiyar Alhikima.
Insha Allahu da yardar Ubangiji za ka samu lafiya. In ciwonka na awu ne, za mu auna ka domin mu tabbatar da ciwonka kuma mu baka magani. Idan kuma matsalar aljanu ne ko sihiri ne ko matsalar mayu ko kambun baka ko kuma jefe-jefe na zamani, muna ba da maganin da suka dace da karantarwar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'ummar duniya fatan alkhairi, kuma muna iya aika maka maganinmu a duk inda kake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yaban na ƙwarai ku dole ne babu batun zuga. Annur Islamic
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake, insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon ƙoda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Mamu ba mutumin arziki ba ne ba. Na yadda Mamu ba mutumin arziki ba ne. Amma haka za mu zauna? Muna da hujja a hannunmu muna kallo? An riga an yi wa Fauziya kisan gilla. Allah ya mallaka mana hujjoji a hannunmu. Me ya kamata mu yi? Ya kamata mu ɗauki mataki.
Shirin da muka yi, Ahmad, tilas ce ta sa muka yi. Ka fi kowa sani sautin Maryam ba shi da ƙarfi ko aman da zai iya firgita Madugu.
Wannan ba hujja ba ne ba. Wannan ba hujja bace, Sadiq. Ya kamata mu san abin da za mu yi. Za mu zauna ne mu zara idanu mu ci gaba da riƙe hujja a hannunmu, za mu yi amfani da ita ba?
Calm down. Ina so ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka don gano dalilin da ya sa ba na so mu gaggawa cikin al'amarin nan. Idan har muka yi gaggawa, duk wani faɗi tashi da ƙoƙarin da Fauziya ta yi zai zama na banza. Ka fi kowa sanin yadda cin hanci da rashawa yanzu suka zama ruwan dare. Duk mutumin da baka tunani zai iya siyar da kanshi akan abin duniya, shi zai yi. Kafi kuma kowa sanin irin ƙarfin da Madugu yake da shi a cikin al'umma. Ko ina da baka tunanin ya siye mutanen, sai ka ga ya siye su. Dole sai mun yi taka tsantsan wanda za mu danka wannan hujja. Wayannan su ne kawai dalilai na.
Wannan fa lokacin ya kamata mu ba hukuma dukkanin damar da muke da ita. Tunda dai mun riga mun sani, mun yi imani, kowa ya sani babu mutumin banza ne. Ban ga kuma ta yadda za a yi mutumin banza ya ba da goyon baya a hukunta 'yan uwansa mutanen banza ba. Ya kamata mu yi wani abu. Amma ya zami?
Shi ma in muka gama da Madugun za mu bi ta kansa. Kai ka goyi bayan a ce mu ba wa hukuma wannan abun ko mu tunkare su?
Akwai dai abin da ya dace, abin da ya kamata mu yi.
I will think of what to do.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
An Sani, ya ƙoƙari, ya aikin naku?
Sannu baba. Ya ƙarin haƙuri. Ya ƙa haƙuri.
Mun gode Allah.
Allah Ubangiji ya jaddada rahama gare ta.
Amin. Amin ya Allah.
Allah ya yafe mata.
Amin, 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 amin.
Allah ya yafe mata. Allah ya yafe mata.
Madalla.
Dama na ce ban sani ba baba.
Na'am.
Ka san a wancan karin da na zo, na ce maka zan dawo.
Eh. Haka.
To gashi Allah ya dawo da ni.
Na'am.
Har izuwa yanzu babu wani abu da za a ce an tuna ko musamman ka tuna dangane da wani al'amari?
To, Malam Sani, magana ta gaskiya tun zancen da muka yi da kai na farko, babu wani abu da na tuna. Amma ni dai fata na daga nan ɓangaren ku a ce an samu wani abu mai ƙarfi wanda za a kawo waɗanda suka aikata wannan abu domin a hukunta su. Ka ji abin kawai da yake gani.
Gaskiya ne, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Na'am.
In Allah yadda da ƙoƙarinmu da taimakon Ubangiji, duk wanda suka aikata wannan abu sai mun kama su kuma sai mun gurfanar da su a gaban shari'a.
To Allah ya sa, Allah ya amince, Allah ya amince, Allah ya amince.
Sai dai kuma baba, babu wata hira ko tattaunawa da kuka yi da Fauziya dangane da ko ƙullatar wani kamar dai abu dai makamancin haka?
Na'am. Allah sarki, wato ba mu taɓa zance da Fauziya a kan abin da ya shafi wannan ba. Ni dai a matsayina na mahaifinta abin da na sani da Fauziya shine tana da fushi amma kuma tana da ƙwazo. Duk abin da aka yi mata za ta tabbatar cewa ta ɗauki mataki wanda ba zai cutar da ita ba domin ta kiyaye gaba.
A ba haka nake nufi ba baba.
Na'am.
Ba wai ina nufin ita ta ƙullaci wani ba. Ina nufin ba mamaki ko cikin hira ba ku taɓa tattaunawa da ita ba dangane da wani aiki da take yi don lalubo wasu masu mugun nufi ko mugun shiri?
A'a, ko da wasa ba mu taɓa wannan hirar ba. Ni dai duk lokacin da za ta tafi aiki za ta ce to yau za su je waje kaza aiki, in ce Allah ya kiyaye ki, Allah ya miki albarka, ki dawo lafiya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barkan ku dai.
Barka dai. Ya aka yi?
Allah, ina son ga DPO ne, akwai magana da na zo za mu ya shi.
DPO kuma? Lafiya kake neman DPO?
Eh, lafiya galau. I'm a journalist. Akwai wani bayani ne akan kes ɗin wata 'yar jarida da aka kashe. Akan shi nake so ne magana da shi.
Ok, to hujja ce da kai ko kuma dai kawai akan wanda ake zargi ko kuma magana dai bayani dai kawai kake?
Eh, bayanin da zan fara yi mai.
Za a baka wuri ka zauna. Ɗan sauka. Ɗan jira na ana. Yawa, kana ji DPO yana da baƙi, amma idan ya gama zai ganka ba matsala. Hello mai gida? Gashi za a yi magana da kai.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wai.
Da kakkace.
Hello?
Sunana Madugu, tun daga bakin ƙofa har zuwa mutum na ƙarshe da kake son gani a nan gurin suna cikin aljihuna. Kada ka tsallaka jan layin da zai baka matsala. Duk wani motsinka akan idona kake, duk inda ka je na sani. Duk kuma abin da ka faɗa kamar ni kake gaya a kunnuwana. Kana zaune lafiya don na so haka, ba don wayanka ba.
Madugu or whatever they used to call you, I don't fucking care. Let me tell you something. Dan nisan gari akwai wani a gabansa. Haka duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Duk kuma nisan jifa ƙasa zai waɗo. Dukkanin wani azzalumi sarki kowa ya an yi fir'auna kuma ya mutu.
Haka kuma Ubangiji ya bar gawarsa don ta zame wa wasu azzaluman izina, don su san cewa dukkanin wani zalunci baya dawwama.
Zan iya cutar da kai yanzu idan na ga dama. Amma ba zan cuce ka kai tsaye ba. Ai ka san cewa ɗanka yana makaranta ko? Kai kuma a yanzu haka kana police station. To misali, a neme shi a rasa ko kuma a zo maka da labarin ya mutu, yaya za ka yi?
Idan wani abu ya samu ɗana, babu ruwan shi cikin wannan sabgar.
Cool down. Misali fa na baka.
Idan hal
Yauwa, lokaci yayi.
A aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida.
Hello Amina, Faruk ya dawo gida?
Na duba na ga bai dawo ba kamar yadda ya saba dawowa ya karɓi abincin breakfast. Na sanarwa mama bayan ta dawo daga toyar kosai. To ita ma ta zagaya ta ji ta ce bata gan shi ba.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya.
Hello, malama. Har yanzu fa muna jiranki, baki zo ofis ɗin ba. Gashi kuma muna zaune muna jiranki. To shikenan, da Allah ki zo da sauri. Me haƙuri da Allah, ga ta nan tana zuwa. A'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. A malama, kin ƙaraso?
Eh, Allah ya ƙarasowa ta. A'a, Sadiq, sani da zuwa.
Yawwa, barkanki dai.
Ashe kin gane shi?
Eh, na san ɗan shi.
Ok. To ki maza ki je ki zo mana da yaron ko?
Dama yanzu nake so in gama ma yara lesson, yanzu in same ka in ci yaron nan bai zo ba.
Eh, bai zo makaranta ba.
Bai zo ba.
A'a, bai zo ba fa kika ce?
Na ɗauka wani abun ne ya tsaye da shi, shi sa bai zo ba.
Bai kamata a ce yaro bai zo makaranta ba kuma baki kula da rashin zuwansa ba.
Abin da ya sa, malam, na ga yaron yana da ƙoƙarin zuwa, tunanina ko wani abin ne ya tsaye da shi bai zo ba.
Eh, ba komai, ba matsala. Bara in je, ina ji ko na ji ko ya tsaya a gidan makota ko wani abu. Zan je in duba shi.
Ai ka san dole mu samu damuwa akan wannan. Mu hukumar makaranta hankalinmu ba zai kwanta ba idan ba mu ji an ce ɗalibi ya zo makaranta ba.
So ina da nan bakwai. In na je duk yadda ake ciki, I'll give you a call. So ba matsala.
To shikenan.
Allah ya sa a gan shi.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida, ɗan jarida.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV.
Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura. Hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon ulcer.
Ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, a saman Beni shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka.
Ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. A aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki
Wannan Salim.
Barka dai.
Bakari, Allah Umar bai zo gidanka ba.
Wallahi ban gan shi ba.
Kuma ka gan shi ba?
Ai kwata-kwata yau ma ban gan shi ba. Shigo ba.
A aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 ɗan jarida. A aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona
Daji, yaushe za ka siyo min giwa?
Yaro, zaki ka ce ko giwa?
Zaki na fi so.
Eh, to kuma ka ce giwa? Ka yi karatu sosai, in ka ci jarabawa zan siyo ma da giwa da doki da zaki gaba ɗaya, ka ji? Ka yi watu?
A'a.
Eh. Ka san ƙaro ƙaro siyo anti zan auro in yi wa baban ku kishiya ba ta yi mana abinci mai daɗi. Ka goyi baya na an aka zo, ka ji? Yawwa yaro.
Dadi, ka dawo?
Yaro.
Kai.
Ina ka je aka ba a ganka ba, ka tawo da mutane hankali.
Ai ba shi ya je ba. Wani fa mai keke napep ne ya ɗauke shi da niyyar ya kai shi makaranta fa. Shi kenan bawan Allah nan ya wuce da shi ya kai shi ina irin gidan sai da abincin nan. Ya je ya ajiye yaron nan, ya ɗauki cakule ya bashi, suke ta hira a gurin.
Wani kuma?
Wallahi ni kaina abin ya ban mamaki.
Eh, sai ya baki mamaki mana, tunda ku dama matan yanzu ai irin taku tarbiyya kenan. Ba ku san ku gaya wa 'ya'yanku abin da yake daidai da ba daidai ba, sai abin da suka yi.
Ba ku ga shi mutumin ba?
Ta ina? Ai da mun gan shi sai ka ji labari, Sadiq. Dan in na caci mu mutumin nan na riƙe shi, wallahi sai ya gaya min dalilin da yasa ya tayar mana da hankali haka. Ina za mu gan shi?
A restaurant ɗin ya bar shi. A can suka kira mu suka ce mu zo mu karɓe shi. Amma abin yana bani mamaki. A suka samu namban mama.
An ba mama kuma.
Ya mana.
Ko da yake ai ana saka lambar ta a jikin ledar ta kawai. Ba abin kuma shiga cikin gida.
Mu je.
Ko ka ƙara cin abin mutane, ka ji faru? Shige gida. Hello?
Na taya ka murnar dawowar yaranka.
Na san kai ne ka saka aka ɗauke shi.
Da kai da duka iyalinka a tafin hannuna kuke rayuwa. Sai na so za ku zauna lafiya ko akasin haka ka sani ina da ƙarfin iko.
Duk ƙarfin ikonka bai kai ƙarfin ikon Allah ba. Abin da za ka yi.
Sadiq, we need to talk.
Kamar yadda na gaya maka, sunana Sharfaɗi, kuma cikakken ɗan jarida mai zaƙulo gaskiya a duk inda take.
Na ji daɗin zuwanka saboda a gaskiya an cuce mu kuma an zalunce mu. Wannan filayen da kake gani mun siye su ne wajen shekara 3 da ya wuce, amma aka zalunce mu aka ce ba mu mallake shi a kan ka'ida ba.
Wane ne ya ƙwace muku filayen?
Alhaji Iliya mai kuɗi shi ya zo da hujjoji daga kotu, aka ce wai filin mallakan shi ne gaba ɗaya.
To ku yanzu kun ɗauki lauya ne ko kuma kuna da niyyar ɗauka?
A mu yanzu gaskiya ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗaukar lauya, tunda an ce kotu ne suka mallaki, suka ɗauko kuɗin nan suka bashi, ba inda muka iya. To ma mu ina muka ga kuɗin da za mu iya zuwa mu yi rigima da Alhaji mai kuɗi?
Yanzu kun haƙura kenan da filayen.
To ya za ka yi da abin da kotu ta ce bayan ka san mu ba wani ƙarfi ba ne da mu da za mu iya ɗauko wani lauya ko wani abu?
To shikenan. Na gode.
Ƙwarai. Allah saka.
Sai an jima.
Na gode.
Dukkan suna tattauna da su kuma sun gaya min cewa sun haƙura sun yi Allah ya isa.
To ya labarin mutum lauya da suka ce za su ɗauka?
Gaskiya dukkan su ba mai wannan shirin saboda suna jin tsoron yin shari'a da kai saboda sun san babu nasara.
Sun tabbata na fi ƙarfin su kenan.
Gaskiya.
Gaskiya ne kai, amma aikin ka yayi kyau. Daidai ne. Ni kuma ga alƙawarin da na yi.
To na gode.
Madalla. Ka sani inda wannan ba abin da ba za ka yi ba. Shi yasa nake son ka kuma nake more ƙuruciyarka.
Godiya nake.
Na gode. Yaro sanda nake matashi haka. Sai mun gamu.
Na barka lafiya.
To na dalla.
Ni fa ina mamaki yadda kika faɗa soyayya da wannan gayan.
Aliya ce fa, ba a sa ta kuma ba a hana ta.
Ni kaina ina mamaki. Amma kuma me? Ba ni da wani burin da ya wuce na mallake shi.
Kina da kuɗi, kina da class. Manyan maza ke bibiyan ki don kawai su jira da ke. Amma kina gara su kamar taya.
Rabu da ita. Ai ga nan ta bari wannan gayan sai gara ta yake kaman gare gare.
Idan na ga abu ina so, ko ta halin yaya, wallahi sai na mallake shi.
'Yan mata, 'yan mata, 'yan mata, 'yan mata a gari. Kyakkyawa, kyawunki shine ya fusgo ni gare ki. Slay Queen.
Ni kake kira da wannan kalma ta Slay Queen?
To so what? Kowace mace a nan za a iya kiranta da Slay Queen.
Ka tafka babban kuskure da kake tunanin cewa ni ɗaya nake da kowace mace a nan gurin. To bari in gaya maka, ko tsohuwarka ba sa'a ta bace balantana kuma kai banza sakare ƙazami irin ka.
Wallahi ka tsokano kanka abin da zaka shafa tsawon rayuwarka kana da na sani.
Yi haƙuri. In Allah yadda ba zan ƙara yi wa macen da ban sani ba magana. Ki min rai dan Allah.
Ba na yafe mu wanda ya ci mutunci na. Dole sai an yi maka hukunci saboda gaba. Ka mare ni da hannun dama. Hukuncin hakan shine za a karya hannunka na dama. Sannan ka ci min mutunci a idon mutane. Hukuncin hakan kuma Shine za a ɗauke min kai, a rufe min kai. Ba za ka ƙara ganin hasken rana ba har sai bayan kwana 40. Ku ɗauke min shi. Kowa ya ci gaba da harkokinsa. A kawo min shisha.
Madugun da na sani mutumin kirki ne, wanda mutanen gari da al'umma suke wa fatan alkhairi a kowane lokaci. Na mugun mamakin kasancewarka, Madugu Ma'azu.
Haka ne. Ka san kowane mutum duniyarsa guda biyu ce. Duniyarsa ta farko yana yake fafutuka wajen cimma burinsa. Duniyarsa ta biyu kuma yadda yake mu'amalarsa bayan ya cimma burinsa. Ka san duk mutum mai hankali yana komai yadda yake so a cikin rayuwarsa, kamar yadda ka ga na aikata nawa.
Kana nufin ko da ya haɗa da zubar da jinin ɗan adam?
Idan na ce komai, ina nufin komai. Ka ji ka shaidi na. Saboda na saka ido a kanka, saboda ban yarda da kai ba.
No, ba haka ba ne wallahi. Ko zuwan da na yi police station, na je ne domin in bayar da shaida akan iya abin da na sani. Ba abin da ya shafe ka ba, ban faɗi komai akan ka ba. Baya ce za in ja da kai.
Ba abin da zai faru da ni. Saboda ba abin da ka isa ka mini. Because I'm untouchable.
Ka yadda da ni wallahi, babu wani abu da zan iya maka. Ba abin da zan maka.
Ka gane, duka mu ba yara ba ne. Zuwanka police station ya tabbatar mini cewa kana da bidiyon da Fauziya ta ɗauka. Kuma ka je ne da niyyar tona min asiri. To kafin ka aikata wani shirman, ya kamata na tuna maka cewa ko ita Fauziya na kashe ta ne saboda ta yi min shishige. Ta shiga abin da babu ruwanta. Kai ma yanzu na lura kana so kai irin kuskuren da ta aikata.
Ka yadda da ni, idan ma ban ce zan maka wani abu ba.
Ta ya zan yarda da kai bayan gashi kana ƙoƙarin haƙa kabarinka da kanka?
No. No. Believe me and believe you me.
Wannan zille-zillen ba inda zai kai ka, Sadiq. Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma in zama ajalinka. Da mahaifiyarka da matarka da kuma ɗanka.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، اسمي إنو إلياس المعروف بمعنى إنو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يزل الله تعالى داء حتى ينزل له دواء. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ولكل داء دواء غير داء واحد، الهرم. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Hadisan da na faɗa a baya, fassara hadisan da na faɗa a Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiya ce waɗanda take ba da magunguna na addinin Musulunci, take zaƙulan itatuwa waɗanda addini ya yarda a yi amfani da su. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gloria.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road gidan man Total hanyar masallacin Murtala opposite Hockey Police Station Royal 2 Plaza saman Bene shago mai lamba 5B.
Assalamu alaikum daukaci da kuma ilahir masoya kallon fina-finan Hausa.
Haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Sai na kai ka ƙasa. Maci amana. Kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, amin summa amin. Ina ɗauke da sako na musamman musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki ɗaya. Shirin Ɗan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources, sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba, za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana ƙararrawa domin kallon shirin Ɗan Jarida.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ya mai awara ya ki zo mana. Yawwa sannu. Yawwa kanwata, nono wani awara.
50-50.
50-50. Bara mu gani. Abokina ga awara.
A ta can ciki za ta ba mu wannan da ta yi ƙura.
Eh, da wannan dan wannan fa.
Alƙawari ne na ɗauka.
Alƙawarin me?
Mama na ta ce kai in sai da kowa sai mai katin zaɓe.
Awarar. An ɗin waɗan. To kin ga ina zuwa. Ga katin zaɓe na.
Tsakaninka da Allah za ka yi zaɓe?
Kin ga me hikimar mamanku na cewa sai mai katin zaɓe bayan ba lalle ba ne mai katin zaɓen ya zaɓi abin da take so?
Ai mama mu ta ce in dai mai hankali ne ta yi zaɓe to Tinubu zai zaɓa.
Ke me riba ki idan Tinubu ya ci shugaban kasa?
A bisa tallafin da yawa mata a jihar Legas, inda ya ci shugaban ƙasa, mun daina yawon talla, in ji mamana.
Ni ba ni mai ƙorafi tunda ban fito da katin zaɓe na ba.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru Malumfashi.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka Gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya.